بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 30 ga watan 8 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Insha Allahu cikin karatunmu wanda muka dawo daga farko cikin Alhikam na Ibn Ata'illahi Sakandari, za mu ɗauko daga hikima ta farko domin mu ci gaba da karantar da wannan littafi gwargwadon yadda muka fahimta kuma Allah ya fahimtar da mu, sabida ma'anonin da suke cikin waɗannan littafi, ko in ce wannan littafi, gwalagwalan ma'anoni ne masu tsada, kuma ƙabsa ne daga hasken Ubangiji. Allah Ubangiji ya ɗarsana shi wato a cikin zuciyan Ibnu Ata'illahi Sakandari. Allah Ubangiji kuma ya ba shi dama ya iya rubuta su da hannunsa, kuma Allah yana ci gaba da fahimtar da waɗannan ma'anoni ga wanda yake son su ne a cikin bayinsa. Hakika wannan littafi na Alhikam yana ɗauke da gwalagwalan maganganu daga cikin maganganun da suka shafi alaƙan bawa da Ubangiji da kuma ɗanɗano na ashauƙul al'ishkul ilahi da kuma asairu ilallahi da kuma ma'arifatun nafsi wa ahwaliha da kuma wato sanin yadda mutum zai gina ma kansa kyakkyawan alaƙa da Ubangiji. A cikin wannan hikima yana ɗauke da wato hikimomi wanda malamai sun ce da ya halatta a bauta ma Allah ko a yi sallah da wani abun da ba ƙur'ani ba, to da hikiman Ibnu Ata'illahi Sakandari, wannan Alhikam ɗin, sun kai kimma wajen haske da ma'anonin da za a iya bautan Allah da su cikin sallah. Amma kuma ba a bautan Allah, wato a karanta Alƙur'ani shine abin da ya zo, ba a karanta wani abu wanda ba ƙur'ani ba. To wannan hikam, insha Allahu idan kuka bibiye mu cikin wannan darasi za ku ji daɗinsa, kuma za ku samu ma'anoni masu tsada a cikin zukatanku wanda zai gina muku alaƙa da Ubangijinku kuma ya kyautata muku tafiyanku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhikimatul ula, hikima ta farko tana cewa min alamatil i'timadi alal amal, ko min alamatil i'timadi alal amal nuqsanur raja'i inda wujudi zalal. Yana daga cikin alaman dogaron mutum da aikinsa, mutum ya ɗebe tsammani da Ubangiji lokacin da ya fada a cikin kuskure ko ya fada a cikin laifi. Ma'anan wannan hikiman shine ayan Alkur'ani da Allah Ubangiji ya ce: "Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Ya ku bayina wanda kuka yi barna, kuka yi laifi, kuka yi manya-manyan kurakurai, kar ku ɗebe tsammani daga rahman Allah. Allah yana gafarta zunubi ga baki ɗaya. Allah Ubangiji mai rahma ne kuma mai jin ƙai ne. Ma'ana duk yanda laifinka ya girma da yanda laifinka ya yi muni, to ya zamo kana da yaƙinin cewa idan ka je gurin Allah ka kwankwasa kofan Allah, Allah Ubangiji zai karɓe ka kuma Allah zai gafarta zunubinka. Kuma yana daga cikin abin da zai tabbatar maka da cewa kai ɗin nan kana yin aiki ne don Allah, to kar ka fara tunanin aikinka shine zai kuɓutar da kai a gurin Allah. Ka tabbatar da cewa aikinka umarni na Allah kake cikawa, amma Allah Ubangiji sai dai ya lulluɓe ka da rahmansa, aikinka bai kai ya sadar da kai da Allah ba. Shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Lan yudkhila ahadakumul jannata amaluhu", babu wani wanda a cikin ku aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabban manzon Allah sai suka ce: "Walau anta ya Rasulallah, ko da kai?" Annabi sai ya ce: "Walau ana illa an tagammadani Allahu bi rahmatihi", ko an tagammadani Allahu bi rahmatihi, ko da ni ne, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahmansa. To duk wanda ka gan shi ya isa gurin Allah, ma'ana ya zama waliyin Allah, to zaɓin Allah ne, ba aikinsa ba ne ya mayar da shi haka, istifa'i ne ba iktisabi ba ne. Duk wanda ka ga ya samu ma'arifa, to zaɓin Allah ne. Duk wanda ka ga ya zamo abidi daga cikin abidai salikai har suka samu ƙafsa na ilimin ma'arifa, to duka wannan yana cikin zaɓin Ubangiji da kuma lamuncewa na Ubangiji. Saboda haka a duk lokacin da muridi yake tafiya zuwa ga Allah, to yana ji yaƙinan a zuciyansa cewa Aikinsa sababi ne, haƙiƙanin abin da zai sada shi da Allah shine rahman Allah da falalan Allah. To shine abin da wannan hikima yake nufin, kar mutum ya dogara da aikinsa. Duk lokacin da ayyukanka suka yi muni, ma'ana wajen sabon Allah, to zuciyanka kana jin yaƙinan kana da Ubangiji mai gafarta zunubi, wanda dama ya halicci tuba ne domin ya gafarta maka, ya halicci rahamansa ne domin ya ji kanka. Saboda haka idan ka zo ma Allah da kurakurai wanda sun kai yawan taurarin sama, to Allah yana da rahaman da ya fi wannan kurakuran yawa. Idan ka zo ma Allah da zunubai wanda girmansu ya fi duwatsun duniya, to Allah yana da rahaman da ya fi yawan duwatsun duniya. Idan ka zo ma Allah da laifukan da kana tunanin wannan laifukan suna da girma, to a gurin Allah 'yan kaɗan ne. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: yabna adam, law balagat zunubuka anana sama'i summa astaghfartani gafartu laka wala ubali. Ya kai ɗan adam, da a ce zunubanka sun kai yawan taurarin sama, sun dangane tun daga ƙasa sun dangane da sama, kuma ka zo ka nemi gafara na, to zan gafarta maka, ban damu ba. Yabna adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya la ataituka bi qurabiha maghfira. Ya kai ɗan adam, da za ka zo min da kurakurai wanda suka kai yawan turbayan ƙasa, to ni kuma dan zo maka da gafara daidai da wannan kurakuran naka. Ma'ana kar a zuciyanka ka taɓa jin cewa laifina ya shige a gafarta mu. Duk girman laifinka, to yawan gafaran Allah ya fi shi yawa. Duk girman zunubinka, to yawan rahman Allah ya fi shi yawa. To ma'ana kar mu dogara da ayyukanmu, mu dai mu bi Allah kamar yadda Allah Ubangiji ya mana umarni mu bi shi, mu bauta ma Allah kamar yadda Allah ya ce ya halicce mu ne don mu bauta masa. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, ko kuma wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Ka bauta ma Allah kamar yadda Allah ya ce ka bauta masa, amma a zuciyanka kana jin yaƙinan cewa bautanka da Allah wani aiki ne kake yi wanda ba shi zai sadar da kai da Allah ba. Rahman Allah shine zai sadar da kai da kuma jin kan Allah da falalan Allah. Ma'ana kar ka dogara da aikinka. Dogaro da aiki shine zai sa ka ɗebe tsammani lokacin da zunubanka suka yi girma, lokacin da ka aikata babban laifi. Abinda wannan hikima take nufi kenan a taƙaice. Sai kuma hikima ta gaba, hikima ta biyu, alhikmatu thaniya. Ibn Ata yana cewa: iradatuka tajrida ma'a iqamati llahi iyyaka fil asbab min ash-shahwa al-khafiyya, wa iradatuka al-asbab ma'a iqamati llahi iyyaka fit tajrid inhitatun anil himmati al-aliyya. Yace iradatuka tajrid, ka nemi ka tsaraitu, ma'a iqamati llahi iyyaka fil asbab, tare da Allah ya tsaya tare da kai cikin wato asbab, sabubba, min ash-shahwa al-khafiyya, yana daga boyayyen sha'awa na rai. Wa iradatuka al-asbab, ka nufi tsayuwa tare da asbab, ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid, tare da Allah ya tsaya maka cikin tsaraituwa, inhitatun anil himmatil aliyya, faɗowa ne daga maɗaukakiyar himma. Ma'ana wannan hikiman tana nufin cewa mutum a koda yaushe ya zamanto ya bar kansa tsakaninsa da Allah, kuma ya yarda da abin da Allah Ubangiji ya kasa ya bashi, kuma ya yarda da yanda Allah Ubangiji ya tsayar da shi. Idan Allah Ubangiji ya tsaya maka cikin tajridi, ma'ana Allah Ubangiji ya tsaya maka, wato iradatuka tajrida ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab, ka nemi ka tsaraitu, ma'ana ka nemi ka zamo kaman wani waliyi, kaman wani keɓancaccen mutum wanda da ka tsaraita ga barin al'asbab. Wa'innan ma'ani ne na sufaye. Akwai al'asbab, akwai al'asar, akwai al'agyar, waɗanda kusan duk suna nufin abu ɗaya ne. In an ce al'asbab su ne sabubba, in an ce al'athar su ne gurabba, idan an ce al'agyar su ne wato daga gair, al'agyar koma baya. To idan Allah Ubangiji ya tsaya maka a cikin al'asbab, to kar ka nemi ka tsaya cikin tajrid. Ma'ana idan Allah Ubangiji ya buɗe maka tsayuwa a cikin sababi ba tare da ka yi tajarrudi daga sababi ba, to kar ka ce sai ka yi tajarrudi daga sababi.
Misali, Allah Ubangiji ya buɗe maka ƙofa na karama, sai aka zo wani dalili ya faru wanda kana da iko, kamar misali wani musiba ta zo wanda za a gudu, kana da iko ka tashi ka gudu, sai ka ƙi ka tashi ka gudu, kana jiran ka aikata wani karama wanda iska zai ɗauke ka. To wannan yana daga cikin ashahwal khafiyya, sabila da Allah ya tsaya maka cikin asbab, kai ma kana da kafa kuma kana da lafiyan guduwa. Wannan misali ne. Ko kuma misali jirgin ruwa. Jirgin ruwa shi sababi ne wanda yake tsallakar da mutane zuwa ga hayin ruwa. To an zo sai ka samu jirgin ruwa wanda za ka iya hawa ya tsallakar da kai, sai ka ce a'a, za ka yi karama ne wanda za ka hau kan ruwan ka tattaka ka shige. To wannan yana daga cikin ashahwal khafiyya. Ko kuma Allah Ubangiji ya hayya'a maka tsayuwa cikin ibadat da kuma ƙiyamun layl, sai kuma ka ce kai so kake yi kai tajridi, ma'ana ka samu al'iqama cikin tajridi. To wannan yana daga cikin ashahwal khafiyya. Shi kuma iradatukal asbab, ka nufi tsayuwa da al'asbab, ma'ana Allah Ubangiji ya zaɓe kai, keɓance ka a gare shi, ya zamanto ya tsaraitar da kai gabarin asbab, tare da Allah ya maka damanin haka, sai ka nemi ka dawo zuwa ga al'asbab. To wannan faɗowa ne daga maɗaukakiyar martaba. Wannan hikima ne wanda tana ɗauke da fiskoki da yawa, amma fiska mafi sauƙi wanda zan isar da wannan ma'anan ga mai sauraro shine abin da Allah ya tsaya maka a kai, to ka tsaya akan wannan abin in Allah ya maka buɗi akan wannan abin. Kar ka ce sai ka bar wannan abun ka koma wani abu wanda ba a nan aka ɗaura ka ba. Idan Allah Ubangiji ya saka ka da'iya ne, kai da kana wa'azi, kana faɗakar da mutane, imani na shiga zuciyansu, to ba sai ka ce kai za ka koma, misali nake, sai za ka koma wato wani wanda yake ɗaki, yake wuridi, yake jan calbi, yake ayyuka na asairu wanda kai baka da iko akan wannan ba. Shine hikiman da zamu karanta a gaba: la tatlub minhu an yukhrijaka min halatin liyasta'milaka fi ma siwaha walau sha'a lasta'malaka min ghairi ikhraj. Kar ka nemi Allah ya fitar da kai daga wani abin da ya lamunce maka, ka koma zuwa wani abin da ba a nan aka tsayar da kai ba. Idan Allah Ubangiji ya ga dama, zai mayar da kai, ya baka damana a nan kuma ya baka damana a can. Ma'ana kana da iko ka zamanto waliyi abidi, sannan kuma kana da iko ka zamanto da'iya wanda yake shiryar da mutane. Wannan duka ababin misali ne. Ma'ana duk abin da Allah ya tsayar da kai, to ka tsaya a gurin, ka gode ma Allah akan wannan abun, ma dama wannan abun biyayya ne ma Allah. Allah ya yawaita hanyoyin saduwa da shi, kuma ya lamunce wa mazaje hanya ɗin, wato wasu an lamunce musu wannan, wasu an lamunce musu wannan, wasu an lamunce musu wannan. To idan aka tashi gaba ɗaya, gayan shine alwusulu ilallah, saduwa da Allah, ma'rifatullah, sanin Allah, mahabbatullah, soyayyan Allah. To duk wanda Allah ya tsayar da shi a wani waje, to ya gode ma Allah a wannan wajen, sannan ya yi ta ƙara ƙoƙari. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum sublana, wanda suke da ƙoƙari Allah zai shiryar da su zuwa ga tafarkinsa. Sannan wato ita karama, abinda ake nufi da karama, khariki ne da Allah Ubangiji ya lamunce shi ma mawaliyai. Akwai khawariqul ada guda shida. Akwai al-mu'jiza, mu'jiza wanda aka ba ma annabawa lokacin da suka kai shekara 40. Duk abin da ya zo mai ban mamaki a wannan lokacin sunansa mu'jiza, bayan annabawa sun kai shekara 40. Akwai al-irhas, shi kuma shine abin da aka ba ma annabawa kafin su kai shekara 40 na ban mamaki. Kamar misali Annabi Isa, wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahla, maganan da yayi a zanin goyo, wannan ba mu'jiza ba, sunansa irhas. Kaman girgije da yayi ma Annabi inuwa, wa ataha annal gamamata wasarha azallathu minhum al afya'u, ko kuma abubuwan da ya faru na ban mamaki dangane da manzon Allah kafin ya kai shekara, sunansu irhas. Akwai alma'una, shi kuma alma'una shine abin da Allah yake ƙarfafa salihan bayi da shi kafin su zama waliyai, na abubuwan ban mamaki na firasa da kashafi da sauransu. Sannan kuma akwai alkarama. Alkarama ita ce ta huɗu, shine abin da Allah yake ba ma waliyai khariki mai ban mamaki, wanda za mu ga kullum ana kawo mana karamatul auliya'i, karamomin waliyai, Da mu ga zamanin sahabban manzan Allah, irin nau'in karamomin sahabban manzan Allah, karaman Sayyidina Abubakar, karaman Sayyidina Umar, karaman Sayyidina Usman, har zuwa na ƙasa wanda za mu samu kamar Ibnu Taimiyya ya kawo cikin Alfurqan Baina Auliya Rahmani wa Auliya Shaitan nau'o'in karamomin waliyai, wanda Yusuf Nabahani ya kawo Aljami'u li Karamatil Auliya, shi ma littafi ne da ya tattaro karamomin waliyai da yawa, wanda wasu a wannan zamanin abin mamaki sukan musanta masu ce babu karamomi ko ƙarya ne karama da sauransu. To karama shine abin da waliyai suke samu idan sun kai shekara, wato idan Allah Ubangiji ya ba su wilaya. Sannan akwai almahuna, abin da Allah yake kunyata wanda yake faɗa da waliyan Allah ko yake faɗa da annabawa na ƙasƙanci. Kamar misali Musailamatul Kazzab, lokacin da manzon Allah ya tofa yawo a rijiya, rijiya ya bulbulo kuma rijiyan ya yi daɗi, sai Musailama shi ma ya tofa yawo a wani rijiya, sai rijiyan Allah ya kagar da rijiyan, rijiyan ya zama ta bar bulbular da ruwa gaba ɗaya. To wannan abin sunansa mahuna. Akwai kuma al-istidraj, istidraji, wanda Allah yake yin talala ma azzalumai, wanda zaka ga abubuwan mamaki a gurin waɗanda ba ma musulmi ba, a abubuwa mai ban al'ajabi na kashafi da sauransu a gurin mutum ba ma musulmi ba ne. To wannan sunansa istidraji. Kamar yadda an samu wani bature da yake da irin wannan abun a baya, wanda suna masa inkiya da Man Who Saw Tomorrow, da yake ba da labarin abubuwa wanda da su faru a gaba, kuma duk labarin da ya bayar labarin yakan zo ya faru exactly yadda ya faɗa. To wannan sunansa al-istidraj. Wannan yana cikin khawariqul ada a babin ilimin tauhidi. To idan Allah Ubangiji ya tsaya wa mutum cikin karama, sai mutum ya zo yana neman al'asbab, to mutum kaman ya ruso ne daga maɗaukakin daraja. Abinda wannan hikiman yake nufi kenan. Idan kuma Allah ya tsaya wa mutum cikin al'asbab, sai ya sake al'asbab ɗin ya je yana neman karama, yana neman wani abu wanda ba shi aka tsayar da shi ba, to wannan kuma ashahwal khafiyya ne. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda hikima ta biyu take nufi kenan. Alhikmatu thalitha, hikima na uku. Ibn Ata'illahi Sakandari yana ce sawabiqul himam la takhriqu aswar al aqdar. Wato sawabiqul himam, himma wanda take rigaya, himma wanda ta tsere, la takhriqu aswar al aqdar, ba ta keta shinge na kaddara. Abinda wannan hikima take nufi shine duk yanda himman mutum ya kai da dagewan mutum da ƙoƙarin mutum, to ba zai iya shige abin da Allah ya ƙaddara masa ba. Shi himma abu ne wanda ake so mutum ya dage ya yi himma, sabila yana daga cikin siffofi na bayin Allah, yana daga cikin siffofi na Annabi Muhammadu, himma da dagewa da azima. Amma kuma kar mutum yana jin a zuciyansa cewa wannan himman ita ce da ta jawo masa azaim na manyan abubuwa. Wannan hikiman ita wani runduna ne daga rundunan Allah da yake ƙarfafa wasu bayinsa da shi, amma kuma ba shi ne yake kasafta wa mutum abin da yake isa zuwa gare shi ba. Ƙaddara ya riga ya gama komai. Shine a can gaba da mu karanta wani hikiman Ibnu Ata'illahi Sakandari da yake cewa neman ka da za ka yi ga wani abu ba shi ne zai tabbatar da abin da tun azal ƙaddara ta rubuta maka shi ba. Ma'ana duk abin da ka ganka a duniya kana ciki, to kaddara ta rubuta maka shi tun kafin ka zo duniya. Haka ya zo cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan adam ana haɗa halittansa cikin mahaifiyansa kwana 40 yana maniyi, sannan sai ya dawo jini, sannan sai ya dawo tsoka, sannan sai a turo mala'ika ya zo ya hura masa rai, sai a umarci mala'ikan da rubuta arzikinsa da ajalinsa, kuma ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. To kaga wannan yana nuna tun kafin ka zo duniya duk abin da za ka samu a duniya an rubuta. Wannan yana nuna tun kafin ka zo duniya duk abin da zai same ka a duniya an rubuta. Wannan yana nuna tun kafin ka zo duniya ran da za ka mutu ma an rubuta. Sabila da haka duk abin da za ka yi sa'ayi ka yi ƙoƙarin yi ba shi ne zai samar maka da abin ba, tuntuni kaddara ta riga ta rubuta maka, kuma kai kana tafiya ne akan kaddaran da Allah Ubangiji ya rubuta maka. Sawabiqul himam la takhriqu aswar al aqdar. Himma wanda take rigaya ba ta ƙetare, ba ta keta wato shinge na ƙaddaran mutum. Saboda haka kaga wannan yana nuna cewa Mutum kada ya taɓa ɗaga hankalinsa akan wani abun da ya shafi duniya. Shi duniya yana da sauƙi, rayuwar duniya idan ka gane. Sai dai idan baka gane ba ne, to za ka yi ta ɗaga hankalinka, kana damuwa, kana baƙin ciki. Da il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan iza hakama alqada'u. Ka bar yau da gobe su aikata abin da Allah ya rubuta su aikata. Duk abin da ka gani na ƙaddaran Allah, to ka ji daɗi, ka ce alhamdulillah. To wannan shine abin da ake ce masa rahatul bal, ma'ana duk abin da ka gani za ka gode ma Allah, kuma ka samu nishaɗi, ka samu nutsuwa, ka samu farin ciki cikin wannan abin. Domin ya ishi bawan Allah alfahari cikin jarrabawan da Allah ya jarrabe shi da shi, Allah shi ya kaddara mishi jarrabawa. Saboda haka Allahn da ya halicce ka baka shirya ba, bai yi shawari da kai ba, bai tambaye ka yanda kake so a gina ka ba, ya tsara ka a yanda ka ga kanka tun daga cikin mahaifiyanka. Wasu suka mutu kafin a haife su, amma kai baka mutu ba aka haife ka. Bayan an haife ka, ka taso baka iya komai sai an yi maka, har ka zo ka mallaki hankalin kanka, Allah yake kiyaye ka. Saboda haka ka tabbatar da cewa wannan ubangijin bai kawo ka duniya ba sai da ya tsara maka duk abin da zaka yi a duniya. Bai kawo ka duniya ba sai da ya tsara maka duk abin da zaka nema a duniya. Saboda haka hikimanka da dabaranka da ƙoƙarinka ba shi dai sa ka je ka cimma abubuwan da kake so ba. Ƙaddaran Allah da ya ƙaddara maka shine da ka bi shi har ka je ka cimma abin da Allah Ubangiji ya ƙaddara maka. Wannan shine abin da yake cikin wato hadisi wanda nake yawan jin Mutawalli Sha'arawi yana karanta wannan hadisi al-Qudsi cewa: yabna Adam, la taksha min dhiqir rizqi ma dama khaza'ini mal'ana wa khaza'ini la tanfadu abada. Ya kai dan Adam, kar ka ji tsoron kuncin arziki in dai har taska na yana ciki, kuma taska na ba zai kare ba har abada, to kar ka ji tsoron kuncin arziki. Yabna Adam, la taksha min zi sultanin ma dama sultani baqiya. Ya kai dan Adam, kar ka ji tsoron wani mai mulki ma dama ni ɗin nan Allah mulki na yana nan, to kar ka ji tsoron wani mai mulki. Yabna Adam, irda bima qasamtuhu laka, fa iza radita bima qasamtuhu laka arahta nafsaka wa badanaka wa kunta indi mahmudan. Ya kai dan Adam, ka yarda da abin da na kasa na baka na arziki. In ka yarda, ka hutar da kanka, ka hutar da gangan jikinka, kuma lallai ka zamo abin yabo a gurina. Allah ya ce: yabna Adam, fa in lam tarda bima qasamtuhu laka. Ya kai dan Adam, in baka yarda da abin da na baka ba, fa wa izzati wa jalali, na rantse da ɗaukaka na da buwaya na, la usallitanna alayka ad-dunya tarkudu fiha rakdal wuhushi fil barriya summa la yakunu laka fiha illa ma qasamtuhu lak. Zan ɗaura duniya a kanka, kai ta wahala, kai ta wahala, kana ganin dabaran ka dai sa ka samu wani abu, daga ƙarshe kuma bara ka samu komai ba sai abin da na rubuta maka. Ya kai ɗan Adam, ni ne na halicci sammai da ƙasai, kuma ban gajiya wajen riƙe su ba. Yanzu ya kai ɗan Adam, abin da zan baka ka sa a bakinka na loma shine zai gajiyar da ni? Ya kai ɗan Adam, ni masoyinka ne, sabida haƙƙin son da nake maka kai ma ka zamo masoyina. Wannan ma'anonin na ji su a bakin Mutawalli Sha'rawi daga cikin Alhadisul Qudsi da yake yawan karantowa domin a rarrashi zuciyan bayin Allah zuwa ga komawa ga Allah cikin duk abin da ya same su da kuma duk abin da suke nema. Wannan hikima yana nufin ƙoƙarin mutum ba zai sa mutum ya ƙetare ƙaddaransa ba. Sai hikima na gaba, Ibn Ata'illahi Sakandari yana cewa: arih nafsaka min at-tadbir fama qama bihi ghayruka la taqum bihi li nafsik. Arih nafsaka min at-tadbir. Wannan hikiman kaman tana daɗa sharhin hikiman da yake bayanta ne. Arih nafsaka min at-tadbir, ka hutar da kanka daga dabara da shiri. Fama qama bihi gairuka, abin da waninka ya maka, abin da waninka ya maka, la taqum bihi li nafsika, kar ka ce da ka tsaya domin ka yi makanka. Ma'ana ka huta, kar ka sa dabara da hila da daha'i domin ka gina rayuwanka akan haka. Ka hutar da kwakwalwanka, ka hutar da tunaninka, ka hutar da jikinka. Kai dai ka tashi ka nema kamar yadda Allah ya ce ka bi al'asbab. Amma al'asbabu wasa'il ne zuwa ga gayat, wasa'il ne zuwa ga haƙa'iq. Al'asbab ba su ba ne ainihi. Allah yana da ikon yayi abu babu sababi, yana da iko. Menene zai tabbatar da haka? Yana daga cikin sababin aihuwa aure.
Sai ga Annabi Adamu an haife shi babu aure, ba uwa ba uba, Allah Ubangiji ya halicce shi. Ba aure, ba uwa ba uba. Yana daga cikin sababin aihuwa mace da namiji su haɗu. Sai ga Annabi Isa, Allah ya halicci Annabi Isa babu uba da uwa. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adama khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Yana daga cikin sababin aihuwa ya zamanto an samu miji. To sai da tuna Maryam ta aihu babu miji. To Allah yakan iya yin abu babu sababi, amma kuma Allah ya saka al'asbab su ne wasa'il zuwa ga alhaƙa'iq, al'asbab su ne alwasa'ilu ilal gayat. Saboda haka a mutum ya hutar da kansa, abinda wannan hikima yake nufi, arih nafsaka, alhikmatu rabi'a daga cikin hikamul ata'iyya, arih nafsaka min at-tadbir fama qama bihi gairuk anka la taqum bihi li nafsik. Wato abinda waninka ya maka, to kar ka tashi ka ce sai ka yi ma kanka, ka hutar da kanka. Allah Ubangiji ya riga ya gama shimfiɗa maka komai. To abinda Allah ya shimfiɗa maka, kar ka ce za ka taso ka sake ƙoƙarin yin wannan abun makanka. In za ka yi, to da ka rabu da tauhidinka ne, kuma ba za ka samu komai ba sai abin da Allah Ubangiji shine ya kaddara maka. Wannan yana kiran mutum zuwa ga imani da yaƙini da tasdiki da taslimi ma Allah da kuma dogara da Allah a duk halin da ka samu kanka. Ka dogara da Allah, Allah shine abin dogaro. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, mu'minai su dogara da Allah. Wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun, masu dogaro to kar su dogara da kowa, su zo su dogara da Allah. Idan mutum ya dogara da Allah, to Allah Ubangiji zai buɗe masa ƙofofin farin ciki ba tare da ya sha wahala ba. Amma idan mutum ya dogara da kansa da wayansa da hikimansa da dabaransa, to da a bashi da wayansa, da a bashi da dabaransa, da a bashi da hikimansa, har sai ya je sai ya tarar da cewa wayansa da hikimansa da dabaransa su ba za su iya yi mishi komai ba. To kaga wannan hikiman yana kiran mutum zuwa ga mene? Ya hutar da kansa daga tadbiri. Abinda Allah ya maka, to kar ka ce sai ka tashi ka daɗa ƙoƙari don ka je ka riski abin da ba haka ba. Ai mutum baya iya shige inuwansa. Akwai wanda zai iya shige inuwansa? Babu wanda zai iya shige inuwansa. To dogaro da Allah zai sa ka samu abwabur rida maftuhatun amamak wa abwabur rizqi wasi'atun tijahak. Shine abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayr yagdu khimasan wa yaruhu butanan. Da a ce za ku dogara da Allah hakikanin dogaro, da Allah ya azurta ku kamar yadda ya azurta tsuntsaye. Sukan wayi gari suna cikin yunwa, kundunsu babu komai, amma zuwa maraice zai zamo sun ƙoshi. Allah ya azurta su da abin da suka ƙoshi, kuma ba su ajiye abin da za su ci gobe ba, kuma gobe in sun fito za su samu. To dogaro da Allah yakan bar mutum cikin yalwa, yakan bar mutum cikin buɗi. Kuma mu san cewa wato tarin dukiya ba shine wadata ba, wadatan zuci shine wadata. Domin wanda ba yi da wadatan zuci, in duk abin da yake duniya nasa ne, to zuciyansa yana kishi, yana buri, yana da damuwa. Amma wanda yake da wadatan zuci, idan ba yi da komai sai ƙwayan dabino guda ɗaya, to zai ci wannan ƙwayan dabinon ya gode ma Allah, kuma ya yi bacci cikin nishaɗi, yana cikin godiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wata latifa da sufaye suke yawan faɗa. Wannan latifan tana da tasiri wajen ta nuna wa mutum cewa abinda Allah ya ƙaddara maka shine abin da ya fi alkhairi a gare ka. Ka gode ma Allah cikin jarrabawa, ko da jarrabawan ya yi nauyi, to ka gode ma Allah, ka yarda da cewa Allah bai ƙaddara wannan jarrabawan ba sai dan wata hikima wanda kai baka san wannan hikiman ba. Misali, kullum da ka faɗi kana roƙon Allah, ya Allah ka raba ni da talauci, ya Allah ka azurta ni, ya Allah ka buɗe mun ƙofan samu. Sai ka fita sai ka ga abin da ka samu bai shige abin da za ka ci iya yau ba. Sai gobe ka sake roƙa, gobe ka sake magiya ka roƙa a sake san maka. To yana daga cikin hikiman Allah, a cikin gabacaccen ilimin Allah, Allah yana son yana jin muryanka yana ce ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. To soyayyan da Allah yake maka, ƙila idan an baka an wadatar da kai, gobe ba za ka dawo kana magiya ba.
Amma sabila da kullum ya zamo kana da ulfa da sabon tsayuwa a kofan Allah, sai Allah Ubangiji ya barka yau ka zo a baka, ka sake dawowa gobe ka roƙa a baka, sai ka ce Allah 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 a baka, sai ka sake dawowa ka ce Allah Allah a baka. Amma wanda Allah baya son sa, yana zuwa yana ce ya rabbi ya rabbi, Allah sai ya ce wa mala'iku ku ba shi abin da yake nema, ba na san na sake jin muryansa. Amma wanda Allah ke son sa yana ce ya rabbi ya rabbi, za a bashi kaɗan. Allah ya ce ku bashi yayi ta dawowa sabila da ina son na ji muryan bawana yana ce ya rabbi ya rabbi ya rabbi. Sabida haka mu gane cewa a cikin jarrabawa da akwai hikiman Ubangiji wanda mu kanmu ba mu sani ba. Lokaci yayi ne, minti nawa muka yi? To da mu tsaya a nan insha Allahu a hikima na huɗu, arih nafsaka min at-tadbiri fama qama bihi ghayruk la taqum bihi li nafsik. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu dacewa cikin duk abin da za mu karanta. Allah ya kara mana san sayyidina Rasulullah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.